Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Adon Dawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hauwa Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaro Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ya zayyano wa Sofi duk yadda suka yi da Alhaji Adnan da kuma hukuncin da ya yanke zargin Alhaji Adnan zai zartar. Ya zargi cewa Abba saurayin Kaltum ne, wajenta yake zuwa, ƙila Alhaji Adnan ya kirawo shi ya bashi ita don shi ya zame ya fita daga nauyin da ake ƙoƙarin ɗora masa. Sofi ta tagumi ta shiru, can sai ta ce, Malam, ka yi kuskure da ka amayar da wannan maganar. Abin da muke tunanin muna addu'a dama ya kasance shine zaka je ka faɗa, yanzu ga irin ta nan. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Malam Salih ya ajiyar zuciya ya ce, tsautsayi ne wallahi, ni ma ina da na sani. Dan Kaltum ba za ta faɗi abin da ya faɗa mata ba ne ɗazun da ta shiga ta daɗe a ciki, sai ta fito tana kuka, ƙila ma zaginta ya yi. Kaltum da ke laɓa a jikin windo sai ta ji tamkar za ta kurma ihu, don haka ta damƙe bakinta, kuka mai tsanani yake ce mata, hankalinta ya tashi matuƙa yayin da ta fuskanci gaba ɗaya zancen mahaifinta zargi ne, bai san gaskiyan al'amarin ba. Na ɗaya, bai san abin da ya sa take kuka ɗazu ba, haka bai san tsakaninta da Abba ba, bai san dalilin zuwan Abba wajen Alhaji Adnan ba. Wannan duk bai dame ta ba tun da zargi yake yi. Babban matsalarta yadda ya je ya furta wa Alhaji Adnan wannan kalmar ta aure. Alhalin ga mijinta can a Sudan wanda a ko da yaushe yake ranta tana muradin ganinsa. Babu wani ɗa namiji a duniya da ya kai Mambela a cikin zuciyarta, ba ta da wani uba ko uwa da ya kai Alhaji Adnan a ranta, don haka kowa da matsayinsa. Ta koma ɗakinta ta zauna ta kifa kai a gwiwa tana ta rusar kuka. Gwaggo Fatu na nan kwance a kan gado tamkar gunki, amma sai yunƙuri take yi tana so ta tambayi Kaltum me aka yi mata ne take kuka. Amma maganar ba ta fita. Kaltum ta fahimci abin da Gwaggo Fatu ke son ji. Cikin kuka ta fara magana ba tare da ta dube ta ba. Ta ce da Gwaggo Fatu, Gwaggo, a Sudan da kika tafi kika bar ni, babu uwa babu uba, babu mataimaki sai Allah. Iya Mairo ƙawarki da jikanta Rakiya da kika haɗa ni da su suka dinga tsangwamata, sai na haɗu da wata mata a cikinsu mai suna Madina, ita ke taimako na. Bayan ita sai na haɗu da wani saurayi a garin 'yan Adandawa mai suna Mambela, shi ma yana sona kuma ya taimake ni sosai. Mun yi alƙawarin aure, shi nake so in aura. Amma sai ga Abba yau ya je ya tari Alhaji Adnan ya ce ya ba shi ni ya aure ni. Alhalin ni a matsayin ubana na ɗauke shi, babu mai kula da ni, babu mai yi min wahala, babu mai bani abin da na buƙata a duniya sai Alhaji Adnan. Ki duba ki ga irin tashin hankalin da matarsa Momi Salaha ta jefa mu. Ki tuna ki ga irin rigimar da za a tafka idan ta samu labarin maganar da mahaifina ya furta.
A yanzu tun kafin ma a zo ga aure. Ta tsane ni, ba za ta bari in zauna lafiya ba. Gashi ina son Mambela har yanzu, shi ne wanda na shaidawa ƙawayena zan aura, har an yi mana ma baiko. Ki auri Alhaji Adnan, kalmar da Gwaggo Fatu ta furta kenan. Raɗau ta dira a kunnuwan Kaltum. Kaltum ta zabura ta ɗaga kai ta dubi Gwaggo Fatu wacce ke kwance lub kamar ba ita ce maganan ba. Matar da a shekara 2 ma ba a taɓa gane abin da take faɗa ba sai yau. Kaltum ta sharce hawaye ta ce, Gwaggo Fatu, me kika ce? Shiru, bata sake magana ba, amma hawaye na kwaranya daga idanuwanta. Kaltum ta rushe da kuka, ta saka gefen zaninta ta goge wa Gwaggo Fatu hawayen da ke kwaranya daga idanuwanta. Kafin lokacin makarantar Islamiyya ya yi, Kaltum ta saka kayan makaranta ta ɗauki Alƙur'aninta ta nufi makaranta, saboda kawai kada Abba da Alhaji Adnan su fito su kirawo ta. Abba ya shiru yana nazari akan bayanan Alhaji Adnan da ya masa, sai ya ji tunaninsa ya hargitse, ya kasa magana har lokaci mai tsawo. Abba ya ajiyar zuciya ya duba Alhaji Adnan ya ce masa, Alhaji, meye abin yi yanzu? Ka ce Kaltum ta ba da shawarar lalle a tafi da ni sannan Madina za ta yarda ta dawo. Ka ce kuma Alhaji Sa'adu ya ce shi zai iya kawo mana ita, yaya kake gani? Alhaji Adnan ya ce, ka bar Alhaji Sa'adu mu gani ɗin idan zai iya, idan ya gagara sai ka je ɗin ta ganka. Kuma na ce idan ya ganta ya ba ta waya za mu yi magana, na san abin da zan faɗa mata. Abba ya ce to shi kenan, amma in har ta yarda za ta taho, to kada a faɗa mata ina nan, ka ɓoye mata komai. Bayan ta dawo kun haɗu, ka roƙe ta ta aure ni saboda kai za ta iya yarda da maganarka. Ina fargaba ta ƙara bijirewa ƙin aure na. Alhaji Adnan ya murmushi ya ce, yarinta kenan. Kana so a ƙi faɗa mata baka mutu ba? Kana tunanin za ta yarda ta dawo ɗin in baka nan? Abba ya ce, ina kyautata zaton za ta iya yarda da maganarka. Idan ta dawo za ta iya bijirewa ta ƙi aure na. Alhaji Adnan ya ce, ka bari ta dawo ɗin, na yi maka alkawarin zan yi iya ƙoƙari na ka auri Madina. Abba ya murmushi ya ce, Allah ya taimake ka Alhaji, na san Madina tana da alkunya. Ka yi ta yi mata magiya za ta yarda, yanzu nawa ne zai kama duka har kawo ta Kano da ɗan rakiyar da zai mata, kuma nawa ne za a biya mai kawo tar? Alhaji Adnan ya ce kar ka damu, ni zan ɗauki nauyin komai saboda Madina ta taimaki Kaltum, tana da matuƙar mutunci, na ji ina son in taimaka mata nema. Abba ya langwabar da kai gefe yayin da ƙwalla ta cika masa idansa ya ce, wallahi Alhaji babu wanda zai zauna da Madina ko ya ji labarinta bai ji ta kwanta masa a rai ba. Mace ce mai matuƙar kirki da sanin ya kamata. Madina ta bambanta da sauran mata, don haka duk wacce na tunkara nake ja da baya, domin ba su da halin Madina. Alhaji, ka taimake ni in samu Madina a rayuwata. Ina son matar nan, idan ban aure ta ba, na yi haƙuri da aure kwata-kwata a rayuwata. Ka yi addu'a Abba, Allah ya zaɓar maka abin da ya fi zama alkhairi a rayuwanka. Alhaji Adnan ya faɗa yayin da yake miƙewa tsaye yana ɗaura agogon hannunsa. Abba ma ya miƙe tsaye yana godiya ya ce, bari in tafi, na ga kana shirin fita, ina ta ɓata maka lokaci. Labbaika Rasulillah, sautin da ke fita daga wayar Alhaji Adnan kenan. Wayarsa ta yi ruri misalin ƙarfe 8 na safiyar Asabar, yayin da yake tsakiyar bacci a kan luntsumeman gadonsa da yake cikin tafkeken ɗakinsa da yake katafaren gidansa na haɗaɗɗiyar unguwar nan mai suna Asokoro a babban birnin tarayya Abuja. Da ƙyar ya ɗaga hannu ya lalubi wayar a ƙarƙashin filon da yake kwance ba tare da ya iya buɗe ido ya karanta sunan mai kiran ba, saboda tsananin barcin da yake ji. Sai ya danna ya maka a kunne daga kwance ba tare da ya iya magana ba. Ya kasa amsa sallamar da mutumin yake raɗawa, saurarensa kawai yake yi. Hello, Alhaji kana ji na? Alhaji Sa'adu ne, gani a Sudan tare da Madina. Kalmar da ta shiga kunnen Alhaji Adnan kenan, a take ya nemi nauyin barcin nan nasa ya rasa.
Sai ya ji idonsa ya wartsake garau, ya tashi ya zauna daram a kan gado, yayin da matarsa Salaha ta fasa ficewa daga ɗakin, ta dawo ta tsaya a kansa tana so ta ji waye mai wannan wayar da har ta tarwatsar da shi daga barcin da yake yi nan da nan. Ya ce, Alhaji Sa'adu, da gaske kake yi ka tabbatar Madinar Abba ce? Alhaji Adnan ya ce, ƙwarai kuwa, ita ce kaɗai ma Madina a gidan, ta san Kaltum, kai ma ta ce min ta san ka. Allah cikin ikonsa sun samu sabis ɗin waya a garin, ita ma tana da waya a hannunta, don haka ga ta za ku yi magana, na ganta a tsorace take da ni kamar ba ta yarda da ni ba. Alhaji Sa'adu ya miƙa wa Madina kan waya ta karɓa a tsorace, hannunta yana kakkarwa gami da yi masa sallama cikin ladabi da girmamawa. Ya amsa cike da kulawa ya ƙara da cewa, Madina, kamar yadda kike da labari na, nima ina da labarin ki karkab, ba na son tone-tone, ba na son maimaita magana, ba na son jin ra'ayinki na da. Magana za mu yi ta yanzu, zancen da ya riga ya wuce. Kaltum ta faɗa min duk irin ƙoƙarin da kika yi, ko ma in ce jihadin da kika yi kika ceto rayuwarta a wajen da kowa yake ta kansa. Ta faɗa mana dalilinki na barin 'ya'yanki kika yi gudun hijira da zummar har abada ba za ki dawo ba. A yanzu dai a taƙaice kuma ni Alhaji Adnan na aiko Alhaji Sa'adu abokina ne, shi ne wanda na aiko ya ɗauko min Kaltum, ina so ki biyo shi ki dawo gida. Ta rusa kuka mai firgitarwa ta girgiza kai ta ce, Alhaji, na ji daɗin kulawar da kai min, Allah ya saka maka da alkhairi, amma ka yi haƙuri, ba zan iya biyo shi ba, har abada ba zan dawo Najeriya ba. Alhaji Adnan ya ji hankalinsa ya yi matuƙar tashi, ya tambaye ta a gigice, Madina, me yasa a matsayinki na musulma kike faɗar haka? Baki san ƙaddara ba ne? Ba kya yafiya ne? Ta girgiza kai ta sharce hawaye da gefen gyalenta ta ce, ba haka ba ne Alhaji, na fi jin daɗin rayuwata a nan fiye da can. Na yafewa duk wanda ya zalunce ni, irin su Tasi'u da matansa. Na yafewa duk waɗanda suka yi min ƙazafi, irin su Momi Hafsa, Janaral Tukur da ƙawata Sumayya. Na yafewa ‘ya'yana da suka ƙi min biyayya, amma na haƙura da ƙara ci gaba da rayuwa da su. Babu mai wanke ni a duniyan nan sai Allah. Abba ne ya fi kowa sanin gaskiyan al'amari, shi ne zai fitar da ni, shi kuma baya raye, me zan zo in yi? Sai ta rushe da kuka mai ɗaga hankalin mai sauraro. Alhaji Adnan ya ajiyar zuciya ya ce da ita, kina so ki ce min da Abba na raye za ki yarda ki dawo saboda zai wanke ki daga zargin da aka yi maki? Madina ta kaɗa kai ta ce, eh, da Abba na raye zan dawo saboda na yarda da son da yake min. Ko da a ce ba zan aure shi ba, ina son Abba a raina. Kina son ki ce min da Abba na raye ya ce har yanzu yana nan akan bakansa na aurenki da yake son yi, za ki aure shi? Madina ta ce, tabbas da matacce yana dawowa zan auri Abba. Na yi nadamar abin da ne masa, gashi duk da gudun rigimar da nake yi na ƙi amincewa sai da ta afku, har fiye ma da a ce na yardan. Alhaji Adnan ya ce, ba kya tunanin 'ya'yanki musamman ma ƙaramar mace Shahida? Ta sharce hawaye ta ce, Alhaji, na rayu babu uwa babu uba, babu yayye, amma daga baya na haɗu da mutanen da suka fiye min iyayena da dangina alkhairin duniya da na lahira. Don haka rashina ba zai zama shine ƙarshen gatansa a duniya ba. Allah shine gatan bawansa. Allah ya haɗa su da abokan zama na gari. Ina daga nan ina jifansu da kyawawan addu'o'i, ba za su tagayyara ba insha Allahu. Babbar damuwa ta dama Kaltum ce, na matsi ta koma gida ta rayu tare da iyayenta, ta yi aure cikin mutunci. Allah ya amsa addu'ata, yanzu hankalina ya kwanta zan ji da kaina. Alhaji Adnan ya shiga yi mata magiya, yana haɗa ta da ta dubi girman Allah da darajar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ta dubi matsayin musulunci a wajen ɗan uwansa musulmi. Ya yi mata alkawarin ba zai faɗa wa su Momi Hafsa ta dawo ba, ba kuma Kano za ta je ba, Abuja za ta zo ta zauna tare da Kaltum. Tun Madina tana ba shi haƙuri akan ya daina ma roƙarta ba za ta dawo ba, Har ta yi shiru ta rasa abin da za ta faɗa masa. Daga ƙarshe ya faɗa mata wata maganar da ta tayar mata da hankali, ya ce da ita, "Madina, dalilin da ya sa na ce a nemo ki shine Abba bai mutu ba. Duk tsawon shekarun nan yana kwance yana jinya a asibiti a nan Abuja. Bai daina kiran sunanki ba. Ki tausaya masa, ki zo ki gan shi ko Allah zai sa ya warke." Alhaji Adnan ya katse wayar ya bar ta zaune ƙiƙam riƙe da waya tamkar gunki. Salaha ta dubi mai gidanta ta tsuke fuska yayin da take riƙe da ƙugu tana girgiza jiki. Ko ba a faɗa masa ba ya san yau akwai rigima. Ta tambaye shi tamkar wani ɗanta, "Da wa kake waya? Wace ce kuma Madina?" "Daman aikai komai inda Kaltum a ciki kafi bashi muhimmanci. Wato bayan Kaltum ɗin da ka aika aka ɗauko ta, har ƙawarta ma kai ne bawansu, kai za ka ɗauko ta ko? To bari ka ji, babu matar da za ta tako min cikin gida, don na ji kana lallashinta, idan ba ta san Kano to ta zo Abuja. Bayan gidana na Kano da ka mallaka wasu Kaltum, Abujar ma biyo ni za a yi? To ko ni ko su sai dai ka zaɓa." Bata ishe shi kallo ba balle ma ya bata amsa. Ya silalo ya sauko daga kan gadonsa ya wuce banɗaki. Wannan abun ya ƙara yi mata ciwo, ta fusata ta ci gaba da bambamin faɗinta. Yana fitowa fes da wankansa sai ya saka wata tsaleliyar shadda farasol ɗinkin tazarci. Ya ɗauki makullin motarsa da wayarsa. Miss call 10 ya gani, Alhaji Sa'adu ne ya yi ta kiransa. Nan da nan ya matsa sunan. Bata haƙura ba har yanzu bata daina bin sa a baya ba. Tana masifa, hakan bai hana shi daina magana a waya ba. Har ya shiga farar motarsa ya ficewarsa. Ya bar ta a nan tsaye ita da 'yan aiki da masu gadi suna ta bata baki. Alhaji Sa'adu ya ba wa Madina waya don su ci gaba da magana da Alhaji Adnan, amma ta kasa magana, kuka kawai take yi, yayin da ƙwaƙwalwarta ta cunkushe ta shiga ruɗani. Shin da gaske Alhaji Adnan yake yi mata Abba bai mutu ba, yana nan kwance har yanzu, ko kuwa ƙarya ne don ta dawo ne kawai? Daga yadda ta ji Alhaji Adnan yana furucinsa ta san babu zancen wasa, yana nuna mata ma bai damu ba, Abba za ta taimaka ba shi ba, in har da gaske tana so ta ceci rayuwar Abba to ta dawo. Alhaji Sa'adu kuwa sai magiya da nasihohi iri-iri yake jero mata akan ta taho su tafi. Haka mata da mazan gidansu suke shawartarta ta shirya ta tafi tun kafin damar nan ta suɓuce mata. Suna masu yi mata albishir ɗin cewa da su ne suka samu wannan dama da ƙarshen matsalarsu ta zo a duniya. Daga ƙarshe Madina ta shirya ta sallama da 'yan gidansu, aka yi ta kukan rabuwa saboda an saba sabo turken wawa. Bata fito daga Bursudan ba sai da ta garzaya Jim Arab kasuwar 'yan adon dawa ta iske Mambela a rumfashi da abokanansa suna shan jamna. Yana ganin jajayen idanuwan Madina sai ya wurgar da kofin jamna ya zabura ya miƙe. Tun bata ƙariso rumfar ba ya tare ta yana tambayar ta, ko lafiya? Ta rushe da kuka cikin yaren 'yan adon dawa ta ce da shi, "Mambela, ni ma an zo ɗauka na zan koma Najeriya gidan su Kaltum." Ya daɗe yana dubanta bai iya magana ba. Cikin sanyin murya ya ce da ita, "Goge hawayenki, ki daina kuka, abin murna ne, ki gaishe min da Kaltum, ki ce har yanzu ina santa." Sai hawaye ya kwaranyo daga idanuwansu su dukkaninsu, ya juyo ya koma cikin rumfa ya zauna, jikinsa ya mutu, ya zura wa Madina ido har ta ƙure, ya ƙi amsa wa abokanansa tambayoyin da suke ta jero masa. Daga Bursudan, Madina da Alhaji Sa'adu jirgin ƙasa suka hau zuwa Khartoum, ya kai ta gidan wasu mata 'yan Najeriya. A can ta zauna har tsawon kwanaki 4 ana ta cuku-cukun tafiya, biza da tiket, sannan suka samu tahowa bayan komai ya kankama. Ranar Talata ce da yamma Madina da Alhaji Sa'adu suka dira a babban birnin tarayyar Abuja. Daga filin jirgi suka buga wa Alhaji Adnan waya, ya ce su ba wa mai taxi ya yi masa kwatancin gidan tun da ɗan gari ne. Nan da nan ya gane unguwar Gwarinpa, gidan Alhaji Mansur, babban amininsa na Abuja kenan. Kafin su ƙariso, Alhaji Adnan ya bayyana a gidan. Dama ya shaida wa masu gidan zai kawo baƙuwa su riƙe masa ita har zuwa wani ɗan lokaci.
Saboda ya san halin matarsa ba za ta bari su sauka a gidan ba. Hankalin Alhaji Adnan ya tashi da ya ga Madina daga ita har kayan jikinta da buhun kayanta da take riƙe da shi, ya faɗa a cikin ransa. Dama wannan ita ce Madinar da Abba yake muradin so kamar zai rasa ransa a dalilin rashinta? To ko ba haka take ba a da, yanzu ne ta zama hakan. Madina ta durƙushe a gabansu ta gaishe su ba tare da ta matso tsakiyar kafet ɗin da yake tsakiyar falon ba, balle ma ta hau kan kujera ta zauna. Hajiya Zainab matar Alhaji Mansur ta taso da fara'arta ta karɓi buhun kayan Madina, tana mai yi mata sannu da zuwa da ba ta izinin ta iso cikin ɗaki. Madina na biye da ita a baya zuwa cikin wani katafaren ɗaki mai ɗauke da tafkeken gado da madubi da durowar saka kaya. Ga banɗaki a cikin ɗakin. Bayan ta saka buhun kayanta a durowar, sai ta nuna wa Madina banɗaki ta umarce ta da ta shiga te wanka, za a kawo mata abinci yanzu. Sai mamaki da farin ciki ya lulluɓe zuciyar Madina. Yaushe rabon duniya da ayyaraye? Wai yau ita ce ake cewa ta shiga ƙawataccen banɗaki ce wanka, ta fito kuma ta ci abinci. Da irin waɗannan tunane-tunanen ta shiga ce wanka, kafin ta fito ta iske mai aiki ta jera mata abinci kala-kala a gaban gadonta, ga ƙamshi na tashi. Hajiya Zainab ta shigo da fara'arta ta dubi Madina ta ce, "Ga wata atamfa nan tawa ce, sabuwa ce na ɗinka, ko sakawa ma ban yi ba. Jiya aka kawo min ita daga wajen ɗinki, ki saka ta kin ji ko? Alhaji Adnan ya ce kada in bari ki sake mayar da kayan jikinki, ya ce ki kawo buhun kayan nan a zubar, zai ɗinka miki wasu. Kin san shi ɗan gayu ne, ga tsafta, baya son tsohon abu. Sannan ki ci abinci mu tafi asibiti. Yana so a duba lafiyarki gaba ɗaya a gani ko akwai rashin jini ko wata cuta a baki magani." Madina ce ka sake tana duban Hajiya Zainab tamkar a mafarki take jinta. Ta yi murmushi yayin da hawayen farin ciki ya cika mata ido ta ce, "To, na gode." Ta jawo sabuwar atamfar Super Holland ta saka, kayan kuwa daidai jikinta kasancewar ita ma Hajiya Zainab ɗin ba mai ƙiba ba ce. Sai dai kash ba za ta iya yafa tsalelen gyalen da aka haɗo mata da atamfar ba, hijab kawai take iya sakawa ta fita. Sai ta yi wa Hajiya Zainab bayanin cewar inda hijab a bata bata yafa gyale. Aka kuwa ci sa'a akwai ta da hijabai kala-kala, sai ta ɗauko mata ruwan ɗorawa wanda ya dace da atamfar kalar koriya ce da ruwan ɗorawa. Madina ta zauna ta fara bubbuɗe manyan kulolin abinci, ta ga soye-soye ne na doya da dankali da wainar ƙwai, ga filas ɗin shayi, ga biredi da kek, duk wanda take so shi za ta ci. Tsohuwar yunwar da ke jikinta ta taso sai ci take yi, bata san inda abincin yake tafiya ba. Ma'ana ta ci rabin abincin bata yi rabin ƙoshi ba, rabanta da ta samu abinci mai daɗin wannan har ta manta. Alhaji Adnan da Alhaji Mansur da kuma Alhaji Sa'adu har yanzu suna zaune a falo suna tattaunawa akan irin wannan matsananciyar rayuwar da mata da yara ƙanana suke jefa kansu ta tafiya ƙasashen wasu da zummar neman kuɗi. Daga ƙarshe naira na gugan naira har naira 250,000 aka ba wa Alhaji Sa'adu bayan tikitinsa na komawa Sudan kamar dai yadda aka bashi da ya kawo Kaltum. Suka yi sallama, Alhaji Sa'adu na sake nanatawa Alhaji Adnan cewa yana nan dai idan aka sake samun irin haka a tuntuɓe shi, a shirye yake da ya taimaka, sannan ya tafiyarsa. Bayan ya sallama Alhaji Sa'adu sai Alhaji Adnan ya caske kuɗi ya ba wa Hajiya Zainab, ya umarce ta da ta kai Madina asibiti a kwantar da ita a asibiti, ko ma lafiyar ta ƙalau a kwantar da ita ta huta, sannan a dinga saya mata duk wani abinci mai gina jiki, domin daga ganin Madina ko ba a faɗa maka ba ka san ba ta samun abinci mai gina jiki. Yasa aka kira masa Madina, ya daɗe yana yi mata bayanai akan cewar ta kwantar da hankalinta a samu lafiyar ta tukuna sannan su yi maganar Abba. Sai ta yi carab ta ce da shi, "Alhaji, zan so na fara ganin Abba kafin in je asibiti, tun da dai a haka lafiya ta ƙalau." Ya girgiza kai ya ce, "Ta Abba ma mai sauƙi ce Madina, ba ni na ce za ki gan shi ba, Zan kawo miki shi ki gan shi insha Allahu. Ta sunkuyar da kanta ƙasa, sai hawaye shaf shaf ya dinga kwararowa daga idanuwanta. Ta san wayo ya mata don ta dawo, amma babu Abba, ya riga ya mutu. Alhaji Adnan ya lura kuka take yi, sai ya shiga lallashinta, yana sake jajjada mata za ta ga Abba, ta kwantar da hankalinta. Ita dai ta fito daga asibitin tukuna. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya kai mu, Allah ya sada mu da alkhairi. Ina Kaltum?" Alhaji Adnan ya ce, "Kaltum tana nan lafiya, ita ma za ki ganta tare da Abba." Sai ta ƙura masa ido tana masa duban rashin yarda, yayin da ta shiga kokwanto ko ta faɗa hannun 'yan damfara ne. Sai ta saka a ranta Allah yana tare da ita, shi zai fitar da ita ko a wani hali ta tsinci kanta. Alhaji Adnan ya musu sallama ya tafi. Hajiya Zainab da mai gidanta suka umarci Madina ta biyo su, za a kai ta asibiti. Tana zaune a bayan mota tana duban gari yayin da hawaye bai daina zuba a idanuwanta ba. Wata zuciyar na ce mata, me yasa ta yarda ta taho? Gashi ta zo ita ba da ganin Kaltum ba, balle kuma Abba. Wai shin ina hankalinta da tunaninta ya tafi ne da har aka mata wayo aka dawo da ita Najeriya? Sai ta tuna da komai ya samu bawa muƙaddari ne daga Rabbi Samawati. Abunka da mai ilimi. Sai ta share hawayenta ta ci gaba da kallon gari, tana duban manyan gine-gine da tituna ƙayatattu a babban birnin tarayyar Abuja. Daman bata taɓa zuwa Abuja ba a rayuwarta. To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda haɗuwar Abba da Madina da Kaltum zai kasance, sai idan mai sauraro ya biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hawwawa Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaro Badarawa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai, ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Khadija Shu'aibu. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.